Shi bakance shi ne ka yi wa Allah alƙawarin yin wata ibada. Masalan yanzu kaga ya tabbata a cikin hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As, akwai azumi da ya karɓi izininsa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dinga yin sa, ya dinga yin sa, wanda har daga baya yake cewa ya laita ni qablatu rukhsatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ina ma na karɓi rangwamen yin azumin nan, saboda yayi wa Allah alƙawarin zai dinga yi har ya tsufa bai ajiye wannan azumin ba. Ko ka yi bakancin wata ibada ko ta wata sadaka ko wani abu, to wannan abin yana kanka. Yanzu misalin irin abin da muke karantawa na ɗariƙa, to wannan bakance ne. Shine kaga yanzu masalan mun mu yan Tijjaniya, ai Allah muka yi wa alƙawarin cewa kullum da safe za mu yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Da yamma ma bayan ta'awizi da basmala da fatiha za mu yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Wannan za mu yi shi kuma dukkaninsa a ɓoye. Dan me? Saboda yadda ya zo a cikin hadisin ƙudsi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ji Allah. Duk wanda ya ambace ni a ɓoye, ni ma zan ambace shi a cikin zati na, in ji Allah. Sannan ko muka yi bakancin, muka yi alkawarin cewa za mu dinga yin wasu azkarun kuma shi kuma a bayyane. Shine sai mu zauna sai mu wajen mu zaman wazifa, mai karanta istighfari 30, mu karanta salatul fati wadda ta tattare salati ga manzon Allah da kuma dukkanin da sunayen annabi ne. Sannan kuma mu zo mu la ilaha illallah, mafificiyar kalma. Sannan mu zo mu karanta wani dogon salati wanda ya tattare salati ga manzon Allah, gaisuwa ga annabi, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa siffofin annabi, ita ce jawharatul kamali. Shi kuma wannan duk za mu yi shi a bayyane, duk mun yi wa Allah alƙawari akan haka. Sannan kuma duk ranar juma'a mu kuma mu zauna bayan zikirin juma'a mai ta la ilaha illallah haƙi zuwa lokacin gurubi. Dan me? Dan mu dace da faɗin Allah da yake cewa fa iza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Idan aka ƙare sallar juma'a, Allah ya ce fantashiru fil ardi, ku watsa a ban ƙasa. Can sai ya ce wazkurullaha kasiran, ku je kuma ku ta ambatan Allah ambato mai yawa. To shi yasa duk wannan sai muka yi wa Allah alƙawari akan haka. Wannan shine ɗariƙar Tijjaniya, alƙawari ne sai muke yin sa kullum. Shi yasa ake cewa wanda ya karɓa to ba zai bari ba. Dan me? Kai wa Allah alƙawari zaka dinga wa'annan azkaru. Shi yasa sai a je sai a yi ma talqini. Yawwa, ba na abu ne talqini ba, ai mubaya'a ce. Yadda za ga a cikin hadisi, za ga akwai daga cikin sahabban manzo Allah yake cewa bay'atu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala iqamati salati wan nushi li kulli muslimin. Na zai ne cappa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne mu baya'a da shi akan zan dinga tsaye da sallah da nasiha kan kowane musulmi. Ai ko bai je wannan mubaya'a ba, daman tunda musulmi ne sallah tana kansa. Nasiha ga kowane musulmi, nasiha ga musulmi tana kan kowane musulmi. Amma sai je cappa da shugaba akan wannan, irin yadda Abdullahi bin Amr bin al-As ya karɓi wani izini khasi na sha'anin azumi gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To mu ma wannan shine, duk da cewa azkarun nan wato shari'a ta yi umumi gurin izini cikin yin su, kuma sai mu samu wani izini hasi, shine sai ka yi wa Allah alƙawari akan yin hakan. Wannan shine muke yi wato a cikin wannan ɗariƙa tamu da muke yi, ba wai wani abu ba, zikiri muke yi da salatin annabi sai alƙur'ani. Na'am, ko muna yi ne lillahi billahi. Na'am.